Ai kafin Ramadan ba kun ji ƙurar da ta tashi ba, na yi magana akan Shehu Ibrahim Inyas. Ai da na ɗauko tafsirin shi ina dirasarsa, ai kun ji duk, kuma ina faɗa na san zai shiga social media. Duk 'yan ɗarikun ƙasar nan shiru suka yi. Kuma har yanzu ba malamin da ya ganganci ko ɗalibi ya ce bari ya zo ya yi magana akan abin da na yi magana. Wala abin da suka kawai bari su rufa ma kansu asiri su shiru. Bari su shiru. Saboda haka na faɗa a wancan munasaban, na faɗa, na kawo gurare da yawa. Na ce wannan aƙidar da aka yi ta gudu cewa ba shi ya koyar da ita ba, aƙidar kuwa Allah ne. Na ce shi ya koyar da ita. Amma wayannan yaran da kuke turawa ƙananan nan ba za mu saurare su ba, manyan su fito ta yadda in aka buga duniya ta gane cewa, amma yaran da za a turo ka in matsalar ba ta kai ƙarshe ba har yanzu mutane na jiran su ji daga na gaban ka. A'a, to shi na gaban ya zo a ji daga gurin shi. Abin da muke magana kenan. Yasa kawai suka je ko mitin suka yi ko menene aka ce to a ɗauko maganan, ai in sun ce kaza kuma ku ce Ibnu Taymiyya ya ce kaza. Shi yasa za ku ga suna da rawa Ibnu Taymiyya yanzu. To har yanzu wanda suka yi magana, abin da yasa muka yi shiru muka ƙyale su, wanda suke magana akan Ibnu Taymiyya nauyin su bai kai in sun yi magana mu mu ba su amsa ba. Sai dai wasu in sun yi magana za su ba su amsa, amma akwai waɗanda muke jira in sun yi to za mu ba su amsa da izinin Allah. So wannan abin ina jiran ne tukunna zan dawo kan wannan abu. Kuma maganan wannan muguwar aƙida ta Shi'a ba za mu daina fatattakar ta ba. Shi yasa yanzu akwai a Shi'a ithne a shari'a wa tahriful Qur'an. Mun gama littafin Hukubatun Min Tarikh, karatun da muke na ranar Litinin. Ina komawa shine littafin da za mu dinga sa duk ranar Litinin. Kuma karatu kan aƙida shi har ran da har Allah ya ɗauke ni ba zan daina ba wallahi. Wannan shine. Wanda haka kuma haka muke so da ɓangaren debate. A yanzu kun ga da hatta abin da ya shafi ɓangaren ɗariƙu, kusan wanda suke tattaunawa ba su da yawa, amma yanzu hankali nan da can da can ƴan uwa suna fitowa ana dafa mana aikin ko kuwa. To haka za mu ci gaba da yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, a gurguje saboda lokaci, na san karatun da ake bai wuce awa ɗaya. Abubuwa sun faffaru. Annabinmu Annabi Muhammad, wayannan duk rigingimun da ake yi za su faru. Allah ya sanar da shi ta hanyar gaibu za su faru a matsayin cuta, amma bai tafi bai ba al'umma babu magani. Sai dai kawai dama mutane idan ba su da lafiya, akwai wanda in ka ce mai ga magani yana iya yadda ya sha, akwai wanda ko ka ce mai ga magani yakan yadda gare ya mutu da ciwon da ya sha magani. Ita ce babban matsala. Yanzu Allah ya aiko manzon Allah da Ƙur'ani sallallahu alaihi wasallam, ya fassara Alƙur'ani a aikace a shekara 23, ya zauna da wasu mutane wanda ake kiransu sahabbai. Shi ne limamin su, za a zo daga sallah ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamidahu, su kuma su ce rabbana walakal hamd. Ko shakka babu, ka san wanda ya yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani limami a duniya da za ka yi sallar ka ta kai kimar tashi, saboda guraren ma inda suka rayu, Makka da Madina, kimar sa ba iri ɗaya bace ta Najeriya da ko Ghana ko Senegal ko Iran, kimar ba ɗaya bace. Shi yasa Allah da tashi saukar da Qur'ani sai ya saukar da surorinsa makkiyatun da madaniyatun, shikenan bas kawai. Ko ka taba ganin wata sura a Qur'ani sunanta Najeriyatun? Babu. Haka tsarin Qur'ani ne. So shi yasa yanzu muke magana, yanzu a ce kamar shehin malami Malam Bello Yabo ya zo unguwan nan tun tana daji babu kowa, ya siye fili ya yi gini. Duk wani mutum da ya zo unguwan nan yana sane a gabansa ya zo, ya san sanda ya filin da yadda ya fara gini. Sai aka ce to yanzu an zo za a yi tarihin unguwan nan, ga kuma wasu matasa su tasowa kawai suka ga unguwar ta zama yadda take da gine-gine. Dan Allah, idan duniya da gaskiya, da shi da ya san unguwar tun babu gidaje, da matashin da ya taso ya ga gidajen, dalawa ya kamata a tuntuɓa ya ba da tarihin unguwar shi? To da ni da kai, Da malaminka da malamin wancan da uban wancan da duk tasowa muka yi maka ga Ƙur'anin. Su kuma sahabbai an yi lokacin da babu Ƙur'anin, suna zaune tare da manzon Allah. A gabansu Allah ya tashe shi ya ce shi annabi. A gabansu Ƙur'anin ya fara sauka. Saboda haka su ba tare da Ƙur'anin suka ba, su Ƙur'anin ne ya me. To in ana buƙatar a san waye annabin, waye Ƙur'anin, dan Allah kai ne ya kamata kai bayani ko su? Shi yasa zaka ga cewa abu uku Allah ya yarda abu a Ƙur'ani. Akwai ittiba'ullahi wa anbiya'uhu, sannan ittiba'u ma anzalallahu, sai ittiba'u tariqil muhajirin wal ansar. Da haka salaf da kaji ana magana, magabata na farko farko su ne sahabbai. Da haka idan tabi'i ko tabi'u tabi'i ne ya zo da fahimtar da ta ci karo da ta sahabbai, ajiye mai tashi aiki. Domin Allah da ya tashi cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina walladhina taba'uhum bi ihsani, wanda suka bi su. Allah subhanahu wata'ala ya yarda cewa lallai sai an bi su. To shi yasa wannan quyud din da malamai suka yi, suka ce at-tamassuku bil kitabi was sunna la yakfi. Ka ce kana riko da Qur'ani da sunna ba zai wadatar ba, sai an tambaye ka ala fahami man, akan fahimtar wa kake. Idan akan fahimtar ka ne, shikenan. Dole ya zama akan fahimtar su, su magabatan na farko, wa ala ra'asin su ne sahabbai. Da haka Allah ya muƙaranar hanyar annabi da tasu, ya ce wa man yashaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. To da annabi ya tafi, akwai usul na bata da suka shigo wannan al'umma wanda babu lokaci da zan yi bayanin su yanzu. Na farko akwai Shi'a, sannan na biyu akwai Khawarij, sannan akwai Murji'a da kuma Mu'tazila da Qadariyya da Jahamiyya da Jabariya, sannan akwai Al-Mushabbiha. Duk wani bala'i da ka sani na bid'a cikin wannan al'ummar, to yana koma zuwa ga wannan usul ɗin guda takwas. Wannan shine. Saboda haka gaskiyar magana, dole ɗaliban sunna su ba karatun aƙida muhimmanci da malamai gurin karantar da aƙidar. Wala nan gaba in ba haka ba, za ka ga wanda bai kamata ya musa maka wani abu zai musa maka da sunan sunna, zai tsammanin abin ba aƙida ba ne, kuma aƙida ne, bai sani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da wannan duniya lafiya, Allah kuma ya sa mu dace. Wannan ita ce gaskiya abin da zan yi ilka'i a wannan majalisi ɗin, a wannan waje, kuma na cikin abin da zai taimaka mana hatta fita daga halin da muke ciki a ƙasar nan, musamman a yankunanmu. Tamassuki da aƙida mai kyau yana cikin abin da zai taimaka mana cikin wajen fita bala'i. Wallahi yana ciki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mallam, Allah saka maka alheri akan wannan karatu da kai mana. Muna addu'a Allah ya shi da malam gida lafiya. Mu da muka saurara kuma Allah shi amfana da mu da abin da muka ji. Za mu gayyaci malam domin shi mana liƙa'in wasu kalmomi insha Allah. Malam, bismillah.
Sai na faɗi wasu kalmomi. Oh, eh? Okay. To. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka sabilahum bi ihsanis suluki ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya ga Allahu tabaraka wa ta'ala wanda ya raya mu wannan marece mun ka karɓi bakuncin wannan bijimin malami. Allah, mun gode maka da ka kawo mu yau. Sannan muna godiya ga shi baƙonmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Wannan ziyarar da ya kawo muna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya bashi ladar wannan ziyara, kuma Allah ya sa ya zan sababiyar shiga ta da mu cikin aljanna. Yadda mun ka haɗu nan, Allah ya haɗa mu cikin aljanna firdausi. Yadda ya zo lafiya, muna mai addu'a Allah ya mai sai gida lafiya. Waɗannan kalmomi masu tsada da ya gaya muna magana game da aƙida, ita ce maganar gaskiya. Aƙida ta yi rauni cikin ahli sunna.
Wannan ita ce maganar gaskiya, ko a faɗi ko kada a faɗi, ko a yadda ko kada a yadda, haka maganar take. Wa'azuzzuka da lakcoci da huɗubobi an maishe su wani abu daban. Ana an bar jaki ana dukan taiki. Addinin gaba ɗaya ba abin da a shi la aƙida. Cewa in an ka zo a karantar da mutane sallah, a karantar da su arwalla, me amfanin sallar mutumin da baya da aƙida? Mutumin da bai san Allah ba, me amfanin sallarsa? Mu diba hadisi sahihi, hadisin Mu'azu dan Jabal. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aika shi Yemen, lokacin Yemen garin Kirista ne, Kiristoci ne. Huɗubar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mishi ya ce, innaka tati qauman min ahlil kitabi, zaka zo mu wasu mutane daga cikin mutanen littafi. Me hikimar Annabi ya faɗa mishi haka? To zaka zo mu ahlil kitabi fa, ma'ana waɗanda zaka zo inda suke ba jahilai ba ne, suna da ilimi, don ka shirya. Akwai alamar ka samu challenge, akwai alamar ka samu ƙalubale. To zaka zo mu mutane daga cikin Ahlul kitabi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu Allah ilaha illallah. Don haka ya zan farkon abin da za ka karantar da su shi shine tabbatar da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Cewa la ilaha illallah shine tushen aqida duka. In ka ji ana maganar aqida, maganar haƙƙin Allah, abubuwan da wajibai ga Allah, abubuwan da na koru gare shi, haƙƙin manzon Allah da sauransu, su ne aƙida. To waɗannan su ne abu na farkon da ya kamata a karantar. Kaga waɗanda ma ba musulmi ba, in za a karantar da su, su Annabi ya ce a fara karantar da su. To kaga balle wanda an musulmi. Don haka jama'a, kamar yadda malam ya yi mana nasiha cewa an ja da baya ko an yi rauni, kuma rauni mai yawa game da abin da ya shafi aƙida. To ina ƙara jaddada wannan kira na malam. Duk wani majalisi na Ahlus sunna a tabbatar da cewa cikin karatun da aka yi akwai wani littafi ko wasu littafai na aƙida da an kasa. Don tsakani da Allah mun yi rauni ga aƙida. Kuma raunin da aƙidar mu ta ya bayyana har ga ayyukanmu. Abubuwan da bai kamata a ce mutum ya ƙudurta ba, yau ga sunan Ahlus sunna suna ƙudurtawa. Abubuwan da bai kamata mu aikata ba, yanzu yana daga cikin aƙida. Wa ke ɗaukakawa? Allah. Wa ke ƙasƙantawa? Allah. Amma da yawan ahli sunna ba su san Allah ke ɗaukakawa ba. Sun ɗauka su ke ɗaukaka wanda suke so, su ƙasƙanta wanda suke so. To ina aƙida take? Babu aƙida. Ina fatar kun fahimta. Yana daga cikin rawanin da aƙidan mu ta yi. Yanzu in mun ka goya mu wani baya, kamar wai ɗaukaka ta gare shi. Da ku da shi duk sai Allah ya karye shi. Sai Allah ya karya ku. Ina fatar kun ba mai ɗaukakawa illa Allah, kamar yadda ba mai ƙasƙantawa illa Allah. Za a shirya mu wani muke so, shi muke goya ma baya a yi, sai Allah ya ƙyale ku sai kun gama, sai ya haɗa da ku duk da shi ya zubar cikin rami. Ba mu son wane, don haka duk tu'annati da tozarta sai mun yi mai, sai kun ƙare tu'annatin nan Allah zai mai su a ɗaukaka gare shi. So nawa ta faru? To kaga to mi jawo irin wannan raunin da aqida ta yi. In ka san Allah ke ɗaukaka, ai ba za ka tsaya ɓata lokacin ka goya mu wani baya ba, ba za ka tsaya ɓata lokacin ka ƙiyaya da wani ba, kuma ƙiyayya ta babu gaira babu dalili. Don haka mu tashi tsaye ga karatun aqida ya ku jama'a. In don rauni tsakanin da Allah an yi rauni ga aqida. Malamai masu wa'azi, malamai masu nasihohi, limamai masu huɗuba, malamai masu karantarwa, to a jawo baya, a komo baya, a ɗauki littafai na aƙida a rinka karantar da mutane. Allah ya sa muna albarka ga wannan nasiha da malam ya yi muna, shi kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Bayan wannan karatun insha Allah tsakanin magariba da isha'i kuma yanzu da an tashi za mu yi UA technical. Majalisin da Malam Abubakar Malami ke karantarsuwa, shi ma can malam zai zo ya ƙara mana wasu. Don haka yadda mun ka kwasa nan da nan kan wanda ya koma gida a UA technical yanzu da an yi magariba insha Allah ta'ala can mun kai. Allah ya sa muna albarka. Allah ya saka ma malam da alkhairi, kuma Allah ya amfana shi mu da wannan nasiha da mun ka jiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.